ونستغفره نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci a wannan masallaci na Alhaji Muhammad Indimi da ke jihar Borno a garin Maiduguri, a wannan yammaci na ranar Laraba, 18 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1429, yinin da ya zo daidai da 17 ga watan tara shekarar miladiya ta 2008, a inda muke cikin tafsirin surati Hud. A jiya mun kwana akan aya ta nawa ne? To kafin mu je ga ayoyin da za mu karanta, akwai wata takarda da jiya aka bani. Kun san mun yi magana akan tafsirin fadar Allah, afa man kana ala bayyinatin min rabbih wa yatluhu shahidun min, inda muka tsaya muka yi dogon bayani na fayyace tafsirin da malamai suka yi ma wannan aya din, da maganganu da ra'ayyuka daban-daban, wanda muka karkare da bayanin ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wajen fassara wannan aya din, inda muka ce man kana ala bayyinatin ɗin nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa gaba ɗaya. Wa yatluhu shahidun minhu, shahidun minhu din da muka ce shine Alqur'ani mai girma. Akwai kuma tafsirin da Ibn Taymiyyah shi ma yake cewa shahidun minhu ɗin nan yana nufin wato al'amalu salih. To mun kawo ra'ayyuka daban-daban, daga ciki mun kawo ra'ayin mabiya addinin Shi'a, wanda muka ce sun ɗauki wannan aya a matsayin ayoyin da suke misalai da su, waɗanda suke cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun jirkita su, sun rikirkita su, sun cire wani abu, sun gabatar da wani abu, sun jinkirtar da wani abu, shi yasa ma aka kasa gane ma'anar ayar. Kuma ayar tana magana Sayyidina Ali ne, wanda a jiya dai mun yi bayanin cewa wannan magana magana ce mai rauni, ko da an samu wasu daga cikin littattafai na sunna sun kawo ta, sun kawo ta ne ta sigar bayanin ra'ayoyukan da aka faɗa, wanda mu ma mun faɗa. Mu ma mun faɗa, sun kawo ta ne ta sigar bayanin wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. To amma a jiya sai aka kawo mun wata takarda wanda wasu wanda suke da'awar su mabiya addinin Shi'a ne suka rubuto ta zuwa gare ni kai tsaye, wato zuwa ga Muhammad Sani Rijiyar Lemo. To wannan wasiƙa sun rubuta ta da Larabci, kuma sannan sun fassara ta da Hausa. Abinda dai suke faɗa a cikin wasiƙar, suna kira ne zuwa ga cewa a ba su dama su ma su yi bayanin aƙidar su a gaban jama'a. Sannan kuma ni da na zo Maiduguri ba wani abu da na yi sai sukar aƙidan wasu muminai da cin mutuncinsu da sunan yada addinin Allah, tare da cewa ba na koyi da manzo sallallahu alaihi wasallama wanda aka aiko shi rahama ga duniya gaba ɗaya. Suka ce banda zage-zage ba abin da nake yi, saboda haka ina taimakawa makiya Allah Amerika da 'yan kanzaginsu. Suka ce su a tsammaninsu na zo nan ne domin in haɗa kan abin nan kan musulmin jihar abin nan jihar Borno, garin Maiduguri. To amma kuma sai na yi abin da ba haka ɗin ba. Suka ce kuma wannan ayar da na fassara, a faman kana ala bayyinatin min rabbihi wa yatluhu shahidun minhu, ta cikin suratu Hud, suka ce masu adalci daga cikin malaman tafsiri na Ahlus sunnati wal jama'a su ma haka suka fassara ta da cewa Sayyidina Ali ake nufi. Suka ba da sunayen littattafai irin tafsirin Tabari, tafsirin Fakhruddin Razi, Mafatihul Ghaib, da su Ad-Durrul Mansur, su Kanzul Ummal, da dai littattafai kamar guda 10 da suka rubuta. To yanzu shigowa ta kuma sai aka bani wannan photostat din shi ma.
Na wani littafi ne wanda daga bani shi na fahimci cewa duk littafan 10 da suka kwafo suka rubuta ba wai littafan suke da su suka duba ba, don a cikin wannan abin da shi ya rubuta musu shi suka ɗauka. Saboda haka littafi ɗaya ne kawai, amma nan kaga littafi 10 aka yi maka list, 10 su ne wannan littafin. Saboda haka kaga wannan shi zai abin da kuma zai ƙara nuna maka cewa ba su san abin da suke yi ba. Domin na farko zan fara da ita wannan aya ɗin da abin da suka kawo. In ba ku manta ba, mun karanta wani isnadi na Abbad ibn Abdullah, wanda muka ce Ibn Abi Hatim ya ruwaito shi, wanda muka yi magana akan cewa shi Abbad ibn Abdullah din shine illar wannan riwaya, wanda yake cewa Sayyidina Ali shine ake nufi, wanda malamai sun ce yana da illa shi Abbad ibn Abdullah. Kaga mun kawo shi mun faɗi illarsa, kuma ka kuma kawo mana shi a matsayin hujja, kaga akwai shirme. Wannan shi ake kira al-musadara ala al-matlub. Malaman mantiki suna kira wannan al-musadara ala al-matlub, kai hujja da abin da shi ake jayayya a kansa. Ni ban yadda wannan isnadin ya inganta ba, ya za ka yi min hujja kuma da abin da bai inganta ba a gurina? Kaga akwai shiririta. To sannan waɗannan sunayen littattafai duk da suka kawo, tafsirut Tabari kamar yadda kuka sani yana kawo ra'ayyuka daban-daban, ya ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wasu sun ce kaza, sai ya kawo isnadin, wasu sun ce kaza, sai ya kawo isnadin. Daga ƙarshe sai ya karkare da faɗar ra'ayinsa shi kuma. In ka ce Tabari ya fassara aya da kaza, to ya kamata a ganta cikin ra'ayin da ya magana, ya ce ni ga abin da na zaɓa ko? Duk mutumin da ka ce Tabari ya fassara da kaza, ya kamata in ka duba littafin Tabari ka ga cewa Tabarin nan ya ce ni ma na yarda da wannan fassara haka take. Amma in ka ga ya saba mata, ya ce wannan ba daidai ba ce, ga daidai din, sai kuma ka ce haka Tabari ya ce, kaga a nan babu adalci. Shi yasa kamar maganar da muka faɗa kuma muna nanata ta koda yaushe, Ibnu Taymiyya yana cewa idan wajen a yi amfani da hankali ne, shi a sun fi kowa wauta. Idan wajen a kawo naƙali ne, wato a kawo ruwayar maganar wani, sun fi kowa ƙarya. To kaga dai in ka koma tafsirin Tabari, Tabari ruwaya ya kawo ra'ayyuka, sai ya ce wa qala al-akharun, wasu kuma sun ce Ali ake nufi, sai ya kawo isnadi: حدثنا محمد بن عمارة الأسدي، حدثنا رزيق بن مرزوق قال حدثنا صباح الفراء عن جابر عن عبد الله بن نجي قال قال علي رضي الله عنه: ما من رجل من قريش إلا وقد نزلت فيه الآية. منكرا wannan ajiya. To da ya kawo wannan, sai a ƙarshe sai yake cewa wa aula hadhihi al-aqwal allati dhakarnaha bis-sawab fi ta'wil qawlihi wa yatluhu shahidun minhu qawlu man qala huwa Jibril. Sai ya ce maganar da tafi daidai a cikin maganganun duk da muka kawo, maganar wanda ya ce wa yatluhu shahidun din ana nufin Jibril. Kaga shi fara'in da ya zaɓa, amma an kawo shi cikin jerin waɗanda suka ce Ali ake nufi. An yi adalci a nan? An yi gaskiya a nan? An yi ƙarya. Saboda haka har ya kawo ma maganar waɗanda suka ce Ali ɗin ake nufi, ya yi raddinta. In ka koma duk zaka gani, kada mu ɓata lokaci da yawa. Ya ce aula al-aqwal allati zakarnaha bis sawabi qawlu man qala innahu Jibril. Ya ce wannan shine yake daidai cikin maganganun da muka faɗa. Sannan isnadin da ya kawo, riwayar da ya kawo da isnadin da ya kawo, a cikin salsalar isnadin na farko akwai mutumin da ake cewa Sabbah ibn al-Farra. Sabbah ibn al-Farra ɗin duk zaka je ka bincike littafin tarajum, ba za ka ga tarjamarsa ba. Akwai wani wanda yake da kama da irin da sunansa, ana ce da shi Sabbah ibn Yahya al-Muzani, wanda shi kuma dan Shi'a ne. Sannan a cikin salsalar isnadin, inda ya kula zai ga an ce an Jabir, wataƙila bai san wani Jabir ake nufi ba. Wannan shine Jabir ibn Abdullahi al-Ju'fi. Jabir ibn Abdullahi al-Ju'fi riƙaƙƙen ɗan Shi'a ne, Shi'ar ma baka ta Rafidanci, ba wai Shi'ar biyayya ga ko girmama abin nan iyalan gidan manzon Allah ba, a'a, Shi'a ta zagin sahabbai da kafirta su. Jabir ibn Abdullahi al-Ju'fi, wannan ita ce aqidarsa. In ka duba al-Majruhin na Ibn Hibban, yana cewa kana min ashabi Abdullahi ibn Saba wa kana yaqulu inna Aliyan yarji'u ila ad-dunya. Aqidarsa kenan. Yana daga cikin mabiya ba Yahudan nan Abdullahi dan Saba, wanda Sayyidina Ali ya ringa ƙona mabiyansa saboda suna cewa Sayyidina Ali Allah ne. To Jabir ibn Abdullahi al-Ju'fi, wanda shi ya kawo ruwayar a sanadin cikin littafin Tabari, ta hanyarsa aka samo maganar. Mai wannan aqidan ne, mabiyin Abdullahi ibn Saba ne, kuma har ma yana ganin cewa Sayyidina Ali zai dawo duniya.
Wai bai mutu ba, yana nan cikin girgije. Saboda haka in an ji tsawa, an ga walƙiya, duk Sayyidina Ali ne. Wannan yana nan cikin littafin Shi'a a rubuce. Saboda haka su a gurin Sayyidina Ali ba mutuwa ba, sama aka yi da shi. To Jabir ibn Abdullahi al-Ju'fi shine a wannan isnadin fa da yake cikin tafsirin Tabari. Shi yasa Tabari ya jefar da maganar, kuma ita kaɗai ce ruwayar da ya kawo. Sannan ya kawo wasu ruwayoyin, sannan ya zaɓi shi abin da yake gani shine daidai, amma sai aka ce shi ma ya ce Ali ake nufi. Kaga ƙarya ta Shi'a fa. Shi yasa sai an yi a hankali. Sannan Tafsirul Kabir ko at-Tafsirul Kabir, sun rubuta Tafsirul Kabir, wanda duk yana daga cikin jahilcin nasu. At-Tafsirul Kabir, al-Kabir sifa ce ta at-tafsir, ba zai zama mudaf wa mudafun ilayhi ba. At-Tafsirul Kabir shi da ake kira Mafatihul Ghaib na Razi. Razi shi ma ra'ayyuka ya kawo kamar yadda Tabari yayi, shi ma kuma zai ɗauko ne daga cikin abin da ya gani an rubuta a littattafan da suka gabace shi. Saboda haka shi ma abin da ya kawo ra'ayyuka ya kawo, daga ƙarshe shi ma sai ya zaɓi ra'ayin da yake ganin shi ne daidai. Ya ce albayyana ɗin nan, a afaman kana ala bayyana ɗin nan ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa. Ya ce ko ana nufin mumine ko ana nufin Annabi da mabiyansa gaba ɗaya. Albayyana ɗin nan ana nufin mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko Alqur'ani da aka bashi. Wa yatluhu shahidun ɗin ya ce ana nufin Injila. Saboda haka shi bai ma ɗauki waccan maganar ba, amma shi ma kaga an kawo shi a list saboda a baka tsoro kai da baka da karatu, ka ga list ɗin littafai 10 sai ka ɗauka duk suna goya wa shi a baya ne, wanda kuma ba haka bane. Tafsirin Razi tafsiri ne da malamai suke ta magana a kansa. Ko da ma a ce Razi ya tafi kan wannan maganar, wannan ba zai lizimci Ahlus Sunnati wal Jama'a ba, saboda tafsirin Razi shine tafsirin da ake cewa akwai kwashe-kwashe a ciki. Ana har ma wasu suna ce ba fihi kullu shay'in illa tafsir, komai ma zaka samu a ciki sai dai tafsirin ne babu. To Razi ba Ash'ari ne wanda yake jald, wanda kuma an san a irin ra'ayinmu da fahimtar mu dangane da ash'ariyanci. Kaga ka kawo mana shi a jeri, ballantana ma kuma baya tare da kai. Sannan Ad-Durrul Mansur, Ad-Durrul Mansur na Suyudi, ka kawo Suyudi a cikin waɗanda suka fassara ayar da cewa ala ake nufi. Ad-Durrul Mansur, in ka cire muqaddimar Suyudi, in ka cire muqaddimar tun daga kan Fatiha har ƙarshe, baya da magana a ciki. Daga farko, daga kada girman sai baka tsoro, tun daga farko har ƙarshe abin da yayi ta yi kenan, shi bai ce komai ba, amma nan an ce ya ci. Gaskiya aka faɗa ko ƙarya? Sannan Kanzul Ummal, Kanzul Ummal ba littafin tafsiri bane, ko littafin tafsiri? Kanzul Ummal ba littafin tafsiri bane. Wani ne ya ce zai tara don hadisai, don hadisai, in an ce don hadisai da mai kyau da mara kyau, saboda ka dan hadisai kawai sai ya rattaba su akan huruful mu'jam. Don haka duk wani abin da ya gani an ce haddasana haddasana zai faɗa, ko gaskiya ne ko ba gaskiya bane. Ka kawo mana shi a matsayin hujja, ba ma malamin tafsiri bane, ballantana har ka ce ya fassara ayar kuma malamin Ahlus Sunna wal Jama'a. Kaga shirman Shi'a. Ka kawo Tazkiratul Khawasul Umma, Tazkiratu Khawasul Umma na Sibt ibn al-Jawzi. Na san bai taɓa maganin littafin ba, dan duk wannan littafan da nake faɗa ba ganin su aka yi ba, duk anan aka kwaso su. Goman go littafan goman su ne wannan photostat din na hannuna. Sibt ibn al-Jawzi sunan shi Yusuf ibn Quzughli. Dan na san watakila da za a yanka shi ba zai faɗi sunansa ba. Sunansa Yusuf ibn Quzughli, Baturke ne. A ya rasu hijiran manzo Allah tana 654, 600, wato a ƙarni na bakwai. Yana da wani littafi Mir'atu Zaman, littafi ne na tarihi wanda Zahabi a tarjamarsa a cikin siyar yake cewa na ga littafin da ka ga littafin ka gani zaka san dan Shi'a. Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunna, Minhajus Sunna mujalladi na 4, yace shi abin da ya fahimci wannan mutum, shi Sibt ibn al-Jawzi kawai dan duniya ne. Me za a bashi kawai, me kake so ya wallafa maka littafi akai ka biya shi. Saboda haka in ya haɗu da 'yan Shi'a zai wallafa littafan da suke zagin sahabbai. Saboda haka in ka duba cikin littafin Mir'atu Zaman akwai zage-zagen sahabbai da yawa a ciki, saboda ya gamsar da 'yan Shi'a abin da za su bashi na kuɗi, na dukiya, na duniya.
In ya haɗu da sarakunan da suke da'awar abin nan bin mazhabar Abu Hanifa, ya wallafa musu littafin da yake daidai da mazhabarsu. In ya samu kuma inda ahlus sunna suke, ya wallafa littafin da yake girmama khulafa'ur rashidin. Saboda haka Ibnu Taymiyya ya ce dan duniya ne kawai, wannan duniya yake nema. Ya ce daidai yake da mutumin da aka ce ala ayyi madhhabin anta, sai ya ce fi ayyi balad au fi ayyi madina. Wai an tambaye shi kai wace mazhaba kake, ya ce a wani garin. To ko a kowane gari da mazhabarsa. In yana garin sunna shi sunna ne, in yana garin shi'a shi shi'a ne. Ce wace mazhaba kake, cewa wani garin. To haka Sibt Ibn al-Jawzi yake. To ka kawo shi a matsayin wai aje mu, wai mu je mu duba, malamin tafsiri ne na ahlus sunna, kuma littafin da ka kawo ba ma littafin tafsiri ba ne. To haka inda za mu bi, ya kawo as-Sa'labi fi tafsiri. Tun daga nan na yi shakkar anya ma wannan littafan suke da shi, domin littafin as-Sa'labi, at-tafsirul kabir na Sa'labi, har zuwa yanzu ba a ma buga shi ba, makhtut ne. Shi mai wannan aikin, wanda ya aikin wannan littafin, ya koma ya gano makhtut ɗin, ya rubuta musu abin nan, sai suka ɗauko suka rubuta nan. Amma littafin Sa'labi makhtut ne har zuwa yanzu, ba ya da tafsiri matbu. Akwai tafsirin Sa'alibi, akwai Sa'labi, mutum biyu ne. Sa'alabi malamin Alwahidi mai asbabin nuzul, don sun kawo asbabin nuzul an na Wahidi, malamin sa ne shi as-Sa'labi. Shi kuma kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa a tafsirinsa, yajma'u shay'an wa diddahu ka hatib laylin ne, wato kamar mai itace a cikin dare, mai yin itace da daddare zai iya ɗauko ma miciji yana zaton ice ne. Saboda haka komai yake tarawa. Saboda haka akwai hadisai barkatai wanda ba su da inganci a cikin tafsirinsa. Haka nan almajirinsa Alwahidi, duk da cewa Ibn Taymiyyah na cewa shi yafi almajirinsa kasancewa akan aqidar salaf. Alwahidi yana da tawili a cikin aqidarsa, amma banda Ta'labi. Sai dai kuma littafinsa ya tarkata komai, shi yasa baka ganin ruwaya a cikin littafinsa kai hujja da ita, sai ka bi isnadin ta kamar yadda muka karanta isnadin Tabari ɗin nan, sai ka bi isnadin ka kalele ce kaga cewa duk amintattun mutane ne, sannan kai hujja da abin da ya kawo. Saboda yana tara ahadisai ahadith munkara, ahadith mawdu'a, yana kawo isra'iliyat. Shi ne a farkon kowace sura sai ya kawo falalatta. Akwai wani hadisi guda ɗaya wanda yake hadisi ne mawdu'i, bara gurbi na ƙarya, wanda aka jingina Abu Umama. A farkon kowace sura ga falalar da Annabi ya faɗa na kowace sura, kowace sura ga falalatta, kowace sura ga falalatta, kowace sura har zuwa ƙarshen Alƙur'ani, wanda wannan ƙarya ce, babu wannan. To ya kawo wannan a tafsirin nasu, kowace sura sai ya kawo wannan falala ɗin, wanda kun san hadisin fada'ilul Qur'an na wanda Isma, wani mutum da ake kira Isma Ibnu Abi Nuh, wanda ake masa alkunya da Abu Maryam, wani mutum ne wanda ya ƙirƙiri hadisai na ƙarya dangane da falalar Alƙur'ani, ya watsa cikin al'umma. Da aka tuntuɓe shi me yasa ya haka, ya ce wai ya ga mutane ne sun bar Alƙur'ani, shine yasa ya ƙirƙiri wannan hadisan don ya kwaɗaitar da su karatun Alƙur'ani. Babban maƙaryaci ne, ana kiran shi Nuh ibn Abi Maryam, Nuh ibn Isma, Nuh ibn Abi Maryam, na'am, Nuh ibn Abi Maryam, babban maƙaryaci ne. Ina ka koma cikin littafan tarajum na aljarh wa ta'dil zaka ga magana a kansa. To wannan dangane da abin da suka kawo kenan. To duk wannan, duk abin da suka kawo bai wuce wannan din ba. Duk wani isnadi da za su kawo, ba wani isnadi da ya inganta. Sannan kuma mu ma mun faɗa, ai ba mu ɓoye ba, ko mun ɓoye? Sauraka hadhihi bida'atuna ruddat ilaina, muka faɗa ne ka dawo mana da shi, baka zo mana da sabo ba. Sannan a cikin takardar sai suka fito da aƙida su, duk da cewa an yi ta ƙoƙarin a ɓaɓɓoye ta, amma daga ka karanta takardar zaka san cewa waɗannan mutane ya kamata a yi wa mutane bayani akan aƙidarsu. Kaga ya fara da cewa abin nan, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, sayyidil awwalin wal akhirin wa khatamil anbiya wal mursalin, Muhammadin wa alihi at-tahirin. Sai ya ce wa ashabihi al-muntajabin al-ghurr al-mayamin alladhina ahsanu as-suhba wa ablaw al-bala al-hasan. Kaga a nan yana ganin sahabbai akwai waɗanda suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kyautata zaman su da shi, akwai wanda kuma ba su kyautata zaman su da Annabi ba. Saboda haka shi yana salati ne ga sahabban da suka kyautata zaman su da Annabi. Kun san aqida shi a sahabban manzo Allah bayan wafatinsa duk sun yi ridda, sai yan tsirari da ba su wuce ka lissafa su a hannun yatsunka guda ɗaya ba, su kaɗai suka rage. Saboda haka waɗannan su ne sahabban.
In ɗan Shi'a ya ce mun yadda da sahabbai, sai ka ce to ka yadda da Abubakar da Umar da Usman? Tambaye shi waɗannan. Ka yadda da Abu Huraira da Muawiya da Abu Sufyan? Waɗannan ba sahabbai ba ne? Duk sahabbai ne. Ka yadda da su? To nan zaka ga in shi'ancin ya ratsa shi zai yi turus, zai san me zai gaya maka. Sai dai in bai san shi'ancin ba, haka ake gaya masa a gurin taro a ce mu shi'a mun yadda da sahabbai, ya zaci da gaske ne. To ya sani cewa ba duka shi'a ba sahabbai, sahabbai gaba ɗayansu in banda 'yan tsirari da ba su wuce ƙwara 5 zuwa 7 ba, su kaɗai ne suka yi saura a musulunci bayan manzo Allah ya wafati, duk da suka yi. Ma'ana aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi ta yi shekara 23 gaba ɗaya ya tafi a tutar banza, a tutar babu. Duk annabi sallallahu alaihi wasallam wahala yayi ta sha amma bai yi nasara ba. Abinda shi a suke faɗa kenan. To saboda haka tun daga nan sai suka ce wa ala ashabihi almuntajabi algurr almayamin alladhina ahsanu suhba, wanda suka kyautata zama da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan shagube ake yi wa sayyidina Abubakar, Umar, Usman da sauran manyan sahabbai al-asharatul mubashirin bil janna ɗin in ka cire Ali, duk sauran shagube ake musu cewa ba su kyautata zaman su da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai suka ce wal la'natu ala a'daihim ajma'in ila yawmiddin. Masu rana rubuta takardar suke nasiha cewa ina zagi. A cikin bayanai na akwai wanda na zaga, akwai wanda na ce la'anar Allah ta tabbata gare shi. Ba wanda nake la'anta, illa iyaka in ce abu kaza ba daidai ba ne, ba haka yake ba, abu kaza ƙarya aka yi, kuma ina faɗar hujja. Sai suka ce ina zage-zage, amma takardar su da fara sai aka buɗe ta da la'ana, sai aka buɗe ta da la'ana. Kuma wa ake la'ana? Sahabban manzan Allah, domin su ake ganin su ne maƙiya alil baiti, domin su ne suka ƙwace wa Sayyidina Ali shugabanci. Shi ya kamata ya zama shugaba bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai aka ƙwace. Sayyidina Umar yayi kutu-kutu, suka haɗa kai da su da Abu Ubaidah ibn al-Jarrah da su Abdurrahman ibn Auf, aka ƙwace aka danka wa Abubakar. Saboda haka shi yayi ta zaman haƙuri da su. To saboda haka a gurin su in suka tsine wa makiya ahlul baiti, suna nufin sahabban manzo Allah su ne namba ta farko, su ne ar-raqmul awwal, kowa zai biyo baya ne. Mu da muka ce mun yarda da su, muna girmama su, mu ma mun shiga ciki a gurin su. Sai ya ce kuma assalamu ala man radiya bil islam dina. Duk da akwai kuskure a nan, assalamu ala man radiya bis salam ya rubuta, amma ina tsammanin mu bashi uzuri, kuskuren bugu ne. Ala man radiya bil islam dina wa qala la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah aliyyun waliyullah wa khalifatu rasulihi bila fasli. Ka duba wannan maganar, yana sallama ba fa ga dukkan wani musulmi ba, a'a, yana sallama ne ya ce ga wanda ya yarda da musulunci a matsayin addininsa, ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah Aliyu waliyullah, kuma shine khalifan manzon Allah ba tare da samun shamaki ba. Wannan aƙidar Shi'a ce domin su yi mana raddi. Mu mun ce Sayyidina Ali waliyi ne kuma khalifan manzon Allah ne, ba haka muke cewa ba? Ba yana cikin khulafa'ur rashidin ba? To amma duk da haka Shi'a ba a yarda da mu ba, ana ɗaukar mu a matsayin maƙiya Ali da Ahlul Baiti, saboda mu mun ce khalifan manzon Allah ne na huɗu, su kuma a gunsu khalifan manzon Allah ne bila faslin. Faslin ɗin nan shine Abubakar, Umar, Usman. To duk waɗannan a gurinsu ƙwace suka yi, ba su ne khalifofin ba. Shine khalifa wanda yake bin manzon Allah kai tsaye ba tare da wani ya shiga tsakiyarsu ba. To kaga abin da yake cewa kenan, yana sallama ga wanda ya yarda da wannan aƙidar. Wannan shine yake son haɗa kan musulmi. Ya ce ni ina so in raba kan musulmi, amma shi a sallamar sama ya ce yana yin sallama ne ga wanda ya yarda Sayyidina Ali shine khalifa bayan annabi kai tsaye ba tare da wani ya shiga tsakaninsu ba. Kaga kenan a gurinsa waɗannan ba su cancanci sallama ba. Duk wanda bai cancanci sallama ba ya ɗauke shi a matsayin musulmi? Bai ɗauka ba. Shi yasa kalmar bila faslin, ban sani ba shi ko ta yayi ya san abin da take nufi kenan, ya san abin da take nufi ko ta yayi bai san me take nufi ba. Don wani lokaci gani suke ana rubuta a littattafan da ake aiko musu daga Iran, suna karanta amma ba su san me take nuna ba. Duk sanda dan Shi'a ya ce bila faslin, yana so ya maida maka martani da cewa da kai da kace ka yadda da khilafar Ali, wannan ba zai fishe ka ba. Su sun yadda da khilafar Ali ne, amma ba su yadda da ta Abubakar da Umar da Usman ba, waɗannan ba khalifofi ba ne. To kaga tun daga nan sai ya fara fito da aƙidarsa ta zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a cikin wani salo wanda ba kowa zai gane ba. Da aka tashi fassara da Hausa din, sai aka ki fassara bila faslin din, Sai ba a fassara ta ba, saboda an san wannan kowa zai karanta. In an fassara ba a gane ba, za ka ce to nan me kake nufi ba tare da rabewa ba, zai yi bayani. To amma da larabcin kai kaga bila faslin, dan bila fas aka ma rubuta, amma bila faslin ne suke cewa. Saboda haka ka san duk mun san wannan. To sannan kuma a ciki yake maganar cewa wai ana taimakawa Amerikawa da 'yan kanzaginsu. Yanzu dan Allah a wannan marra dan shi'a ya kamata ya wannan magana? Dan Allah, dan Allah. Yanzu duba faduwar Iraki da mutanen da aka karkashe. Dan Allah waye yake taimakon 'yan shi'a, 'yan Amerika a can? Su wane ne da Allah? Ba su Sistani ba ne? Su Sistani ne? Su Abdulaziz Baqirul Hakim su ne a cikin majalisa, su ne tare da abin nan. Su Sistani har rungumar Amerika aka riƙa yi, ana ba su har kyautar Qur'ani za a ba ba American da ya zo ya kakkashe maka yan uwa ka zauna da shi. Sistani har aka gama fafutuka a Iraq har zuwa yau bai taɓa yin fatawa ya ce a yi muƙawama, wato a yi tirjiya ga wanda suka shigo abin nan ba Amerikawa. Amerikawan nan ma su ne nasu, shi yasa da suka tashi danka mulki suka danka wa Shi'a din, suka yi ta propaganda cewa Shi'a su suka fi yawa a Iraki, tare da cewa ba haka ba ne. Sunna su suka fi yawa a Iraki ba Shi'a ba. Ba yadda za a yi Shi'a su fi yawa a Iraki a zauna a yi ta musu wannan mulkin na kama karya da Saddam ya musu shekara da shekaru yana karkashe su. To kawai saboda in an tashi zaɓe in aka ce su suka ci ba za ka yi gaddama ba, saboda an riga an yi maka propaganda cewa su suka fi yawa, shine kawai. Amma waɗanda suka iya ba da ƙididdiga da tsofaffin ƙididdigu da ake da su na Iraki, na ƙasar Iraki, ya nuna sunna su suka fi yawa. Kuma har zuwa yanzu guraren da suka fi girma a Iraki sunna ne su suke zaune a guraren, irin su Al'ambar, irin su Ramadi, duk sunna ne a gurin. Shi yasa gurin ya fi ko ina tirjiya da ta da ƙura a gaban 'yan mulkin mallaka. Sannan ka duba yankin arewa inda Kurdawa suke, Kurdawan nan duk sunna suke yi, duk Kurdawan nan sunna suke, amma aka tashi sai a ce sunna, Shi'a, Kurdi. Ka ji wani sharri, wai shi Kurdi ba a sa shi, ba a lissafa cikin sunna. Su wane ne suke tare da Amerikawa a Iraki? Shi'a ne. Su wane ne suka taimaka aka karya gwamnatin Taliban? Har alfahari suke yi Shi'a a jaridunsu, suna yi wa Amerika gori cewa ba dan mu taimaka maki ba, ba za ki iya korar ɗaliban ba daga Afghanistan. To kuma har kai ne kake da bakinka ce wai ana taimaka Amerikawa, ka manta yan uwanka da manyan rawunna suna zama da su a can. Ya kamata ka fara wannan magana. To sannan ku duba takarda ce shafi ɗaya, bai ta kama shafi ɗaya ba, amma kurakuran da suke ciki na larabci sun kai wajen guda 15. Shafi ɗaya ne. Wannan shine abin da yake rubutawa, kuma watakila taron dangi aka yi don sun ce masu hidima, don sun gashi a ƙarshe sun ce masu hidiman ahlul baiti, khuddamu ahlul baiti. Taron dangi aka yi, amma duk da haka an kasa rubuta shafi ɗaya daidai. To wanda ba zai rubuta nashi daidai ba, kana tsammanin zai iya karanta na wani daidai? Nashi ne amma bai iya rubuta shi daidai ba, kana tsammanin zai iya karanta na wani daidai? Yanzu kaga, bara in ba ku ɗan misalai. Kaga duk inda hamzatul qati take, hamzatul wasli take, hamzatul qati ake rubuta ta. Irin su ifsah hamzatul qati ce, hamzatul wasli ce, amma hamzatul qati aka sa. Irin su ism, ism hamzatul wasli ce, ba hamzatul qati ba, amma hamzatul qati suke sawa. Sannan duba irin su iktida, iktida shi ma hamzatul wasli ce, ba hamzatul qat'i ba, amma kaga duk haka ba su ma san meye hamzatul qat'i meye hamzatul wasli ba. Fi sabilillah, yanzu wannan ya kamata ya rubuta wannan ya dinga rabawa, ya kamata ya ji kunya. Ya zo misali yanzu kaga nan abin nan, laqad za'amta ilma ma sha Allah. Wannan ba larabci ba ne, ban san wani yare ba ne, na dai san ba Hausa bace wannan, ba kuma Kanuri ba ne, ba Fulatanci ba ne, wannan yare ne wannan ko? Laqad za'amta ilma, za'ama, za'ama min af'alil qulub. Af'alul qulub kuma koyaushe ne ana hada su ne da jumlar da take asalinta mubtada ne da khabar. Za'amta annaka ko za'ama an, dole sai ta zo da abin da za ka yi tawilinsa da masdar. Amma ba a cewa za'amtal ilma ta yi ta'addi zuwa ga maf'uli guda ɗaya, wannan ba larabci kai ba. Wa tahjumun nasa, ba a cewa wa tahjumun nasa, in ka tahjumu dole ya ta'addi da ala, wa tahjumu ala.
Ba a cewa tahjumu, tahjum baya ta'addi da kansa. Fi'ilin da yake ta'addi da kansa shine tuhajimu, wannan shine yake ta'addi da kansa. Amma tahjumu la ya ta'adda bi nafsihi wa inna ma ya ta'adda bi ala. Sannan aka ce wa hadhihi risala sarihatun minka lid-difa'i an a'da'illah. Lid-difa'i ba za ta zama lid-difa'i ba, sai dai ya zama fid-difa'i, ba lid-difa'i ba. Lamun a nan ba ta da mahalli. Haka nan wa bi husni zannina bikum ala annakum, wannan ba wannan gwaranci ne. Wannan baɗin babu ita ta farko, wa bi husni, sai dai wa husnu zannina, sannan ala ɗin nan ba sai ta zo ba. Wa husnu zannina bikum annakum, saboda zanna ta ta'adda ila maf'ulaini, ba ta buƙatar ala. Zanna min af'alil qulub, ko ta tana da cikin af'alil qulub, saboda haka ba ta buƙatar ala. To wannan kaɗan daga cikin irin kurakuran da suke cikin abin da bai kai shafi ɗaya ba, kuma an yi taron dangi a kansa wajen rubuta shi. Dan Allah a je a yi karatu, dan Allah a tsaya a yi karatu, ku daina shiga cikin abin da yake ruɗu ne da hayaniya. Mu abin da yasa muke faɗar wannan maganganu san ku muke yi. Duk mutumin da zai ce gyara kayanka ba a zama sauke mu raba. Kuma nasiha ce muke muku, aƙidar da kuka ɗauka aƙida ce wacce ke ba ta da kyau ƙwarai da gaske, aƙida ce wacce ke bara gurbi ce, aƙida ce wacce dukkan mutane masoya Allah sun yi Allah wadare da wannan aƙida. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku gane, a daina ruɗar ku. Ka je wani ya baka wannan futa ɗin ka zo kana rabawa, ya cuce ka. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu da ku baki ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aiko da annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Inni lakum nadhirun mubin, ni lalle mai gargaɗi ne gare ku kuma mai bayyana gargaɗin. Allah ta'budu illa Allah, da cewa kada ku bauta wa kowa sai Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ni ina jiye muku tsoron azaba ta wani yini mai raɗaɗi. Wato Allah maɗaukakin sarki bayan ya yi shimfiɗa da ba mu labarin abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya wa mutanensa da abin da Allah ya bashi na alƙur'ani, da yadda Ubangiji ya yi ta gaya mana abin da ya shafi halittar sama da ƙasa da hujjoji dai waɗanda suke nuna wahadaniyarsa da kuma gaskiyar annabcin annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai aka haɗa wannan da ƙissoshin annabawa domin a nuna wa mai karatu cewa dukkan annabawa sun zo ne da abu guda ɗaya, sun zo ne da cewa a bauta wa Allah shi kaɗai. Kuma dukkanin annabawa sun gamu da ƙalubale, mutanensa sun ƙalubalance su, kuma dukkanin annabawa daga ƙarshe Allah yana ba su nasara akan mutanensu. Saboda haka annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da sahabbansa kamar Ubangiji yana musu lallashi ne cewa duk abin da suka gamu da shi na tirjiya daga kafirai da kuma taurin kai da suke nuna musu kasu damu. Wannan ɗabi'a ce da wannan risala ko kuma wannan saƙo na Ubangiji ya ƙunsa. Ko da yaushe Ubangiji ya aiko da manzanni sai ya samu waɗanda suke masa taurin kai, shine Ubangiji. Don haka Alƙur'ani yanzu an buɗe mana kundin tarihi, za a ba mu tarihin annabi Nuhu, annabi Hud, annabi Salih, annabi Shu'aib, sannan annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Lut, annabi Musa alaihi salam. Don a baka cewa haka dukkan wannan tawaga ta annabawa ta kasance, duk ga irin gwagwarmaya da ta sha, amma daga ƙarshe ana yin nasara. Wannan zai kwantar da hankalin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi ma zai yi nasara. Allah ya ce ya aika annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, shine farkon manzo da Allah maɗaukakin sarki ya aiko duniya, bayan mutane sun koma bauta ma wasu wanda suke tsammanin su waliyai ne, sun bar bauta wa Allah shi kaɗai, suna shirka da wasu waɗanda suke zaton su waliyai ne, suna haɗa su da Allah. Kun san kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, a hadisin Abdullahi dan Abbas, cewa mutanen annabi Nuhu gabanin Allah ya aiko shi, wato akwai mutanen da suke mutanen kirki, Waɗanda su ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratu Nuh: wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Waɗannan mutane dukansu mutanen kirki ne, sunaye ne na mutanen kirki waɗanda suka shahara a cikin jama'a da aikin alkhairi da aikin da'a. To lokacin da suka mutu, sai wasu suka ce a maimakon a manta da su, gara a yi butun butumin su don ana tuna su. ‘Ya'yanmu suna iya tasowa su manta tarihinsu, wataƙila a lokacin babu abin da aka sani na rubuce-rubuce, ballantana a rubuta tarihin. Sai suke ganin to in an yi butun butumi wannan zai tsare tarihin. Duk sanda ‘ya'yanmu suka taso sai mu gaya musu cewa waɗannan mutanen kirki ne, ga kuma labarin, sai a ci gaba da koyi da su. To tafiya ta yi tafiya, sai shaidan ya zo ya gaya wa jikokin waɗannan cewa ai iyayenku waɗannan gumakan suke bautawa, sai suka shiga bauta musu. To shine Allah maɗaukakin sarki ya aiko da farkon risala ta farko, ita ce risala ta Annabi Nuhu alaihi salam zuwa duniya, cewa ya gaya wa mutane abin nan da suke bauta ba Allah ba su bari, su bauta wa Allah shi kaɗai. Inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne a cikin ku kuma mai bayyana gargaɗin nan. Allah ta'budu illa iya. Wato wannan shine abin da saƙo na ya kunsa. An ɗin nan ka iya cewa tafsiriya ce, ana fassara maka abin da arsalna ta kunsa, ko kuma nadhirun, domin shi ma fihi ma'anar qawli, an la ta'budu illa iya, ko kuma ka ce an ɗin nan mukhaffafa ce min as-saqila, ay annahu la ta'budu illa iya, cewa kada ku bau illa Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah. Wannan shine abin da saƙon nashi ya kunsa. Kun ga yayi daidai da saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kamar yadda farkon surar ta nuna: kitabun uhkimat ayatu thumma fussilat min ladun hakimin khabir, alla ta'budu illa iya. Wato tun daga nan Ubangiji yana gaya maka cewa tun daga annabi na farko magana iri ɗaya suke yi, kusan lafazin su ma ya zama kamar guda ɗaya. Yace inni lakum nadhirun mubin, can kuma innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Saboda haka Ubangiji ya nuna mana cewa hatta lafazin su kusan yayi kama ma da juna, saboda abin da suka zo da shi guda ɗaya ne. Allah ta'budu illa iya, inni akhafu alaikum illa Allah, Allah ta'budu illa Allah, inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ni ina jiye muku tsoron azabar wani yini mai raɗaɗi. Wato wannan shi yake fassara maka gargaɗin. Aka kawo maganar yini mai tsanani domin shi kullum gargaɗi tsoratarwa ne, sabanin bushara faranta rai ne, a gaya maka abin da zai maka daɗi a ranka shine bushara. Gargaɗi kuma a gaya maka abin da zai tsoratar da kai. To shi yasa wannan gargaɗin Ubangiji ya fito da shi cikin wannan jumla, inni akhafu alaikum azaba yawmin alim. Aka yi idafar azabar zuwa ga yawmin alim. Yawmin din aka sifanta shi da alim, wato mai raɗaɗi, don a nuna maka tsananin raɗaɗin da azabar da take cikin wannan yini din. Wato shi kansa yini din yana kuna da wannan azaba din, ballantana kuma wanda yake cikinsa. Shi yasa aka sifanta yini din da shi ne mai raɗaɗi, azab yawmin alim. Sannan kuma Ubangiji ya kawo azaba a nan na kira ce, tunda idafar ta zuwa ga na kira baya fitar da ita daga tankir. Wata azaba ta wani yini mai raɗaɗi. Wasu malamai suka ce ana nufin azabar duniya, wasu suka ce ana nufin azabar lahira. Amma me zai hana a nufi azabar kowace ma? Azabar duniya wacce za ta same su in ba su yi imani ba, wanda kuma daga ƙarshe Allah ya aiko musu dufana. Kaga azab yawmin alim ce a nan duniya. Sannan kuma azabar da za ta same su a lahira. Shi a lokacin da yake gaya musu wannan, sun fahimci azabar duniya yake nufi, sun da ba su yarda da ta lahira ba. Shi yasa a can gaba suke cewa fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, ka kawo mana azabar da kake mana alkawari in har gaskiya kake faɗa. Kaga ba su yarda da maganar lahira ba, su suna fahimtar azabar duniya yake musu gargaɗi. To kuma shi Annabi Nuhu shi kansa ai ya san cewa in dai har ba su yi imani ba, ba mamaki Ubangiji ya musu azaba tun daga nan duniya. Saboda haka nan shi din ma zai iya fahimtar azaba mai raɗaɗi, ko kuma zai iya nufin azaba mai raɗaɗi cikin maganarsa. Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi.
قال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai manyan mutane Manyan manyan gari waɗanda suka kafirta daga cikin jama'arsa, daga cikin mutanensa, sai suka ce ma naraka illa basharan mithlana, mu ba ma ganin ka face mutum ne irin mu. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna, kuma ba ma ganin waɗanda suka bi ka face su ne mafiya kaskanci, su ne kaskantattun cikin mu, ba dai ra'ayi, kuma sun bi ka ne ba tare da zurfin tunani ba. Wa ma nara lakum alaina min fadlin, kuma ba ma ganin wani fifiko da kuke da shi akan mu. Bal nadhunnukum kadhibin, bari ma muna tsammanin ku maƙaryata ne. Ku duba irin wannan tuhuma da suka yi wa Annabi Nuhu alaihi salam da mabiyansa, shubuhohin da suke ganin su ne za su hana su karɓar gaskiya, su za su hana su gaskata Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ce faqala al mala'u, aka kawo fa wacce take ta tafri'i ce don a nuna maka cewa Annabi Nuhu yana gama maganarsa, ku zo ku bi Allah, ba su tsaya sun yi wani tunani ba. Shi yasa wannan faɗin tana nuna ta'qibi, wato abin da ya zo nan take, nan da nan sai manyan gari sai suka shiga cewa ma naraka illa basharan mislana. Manyan gari har kullum ba lalle ya zama su ne masu gaskiya ba, ba lalle ne zama su ne masu akan waɗanda suke akan daidai ba, ba lalle ne ya zama su ne waɗanda suke da kyakkyawar ra'ayi ba. Manyan gari su dai an san su ne shugabanni a gari, suke da faɗa a ji a gari, sannan kuma su suna ganin suna da shugabanci. Ganin Annabi Nuhu alaihi salam yanzu yana wa'azi yana cewa a zo a bi Allah, a bauta masa shi kadai, a daina bauta abubuwan da ake bauta, sai suke ganin kamar zai ƙwace musu shugabancinsu. Sannan shugabancinsu a lokacin suna gina shi ne akan wasu abubuwa, wanda yake shugaba ya kamata ya mallaki wasu abubuwa. Waɗannan abubuwan da suke so shugaba ya mallaka ba wasu abubuwa ba ne wanda suke na kamala, amma a gurinsu suna ganin su na kamala. Mai wannan sifofin shine kamili, shi ya kamata ya zama shugaba, ya zama jarumi ne, ya zama mai kuɗi ne, ya zama mai shugabanci ne, ya zama mai kyan diri ne, yana da kyan halitta. Waɗannan abubuwan suna ga su ne miƙiyasi a gurinsu. Idan mai shugabanci ne da yawan mabiya, kaga kenan ana buƙatar lokacin da ake buƙatar shi ake buƙatar mabiyansa zai bayar, zai ba da taimako ta fuskar mabiyansa. Idan ya kasance mai ƙarfi ne, ana ganin duk lokacin da ake buƙatar kare ƙasa zai ba da ƙarfinsa wajen kare ƙasa daga makiya, abokan gaba. Saboda haka ana ga shi ma ya kamata a bashi wani abu na shugabanci. Idan mai dukiya ne, ana ga ana buƙatar dukiyarsa, shi ma ya kamata a bashi wani abu na shugabanci. In mai kyan kira ne, mai kyan diri ne, ana jin daɗin zama da shi, ana jin daɗin hira da shi, ya kamata shi ma a ɗauke shi wani abu. Amma duk wanda bai mallaki waɗannan abubuwa ba, to kada ya zama, kada ya ce zai samu shugabanci. Ya zama na talaka ne, kai ya nemi shugabanci, ko ya zama na ainihin baya da wani garin jiki, ka annahum khushubun musannada, da ake gan shi kamar wani katon katako, ce bai zama kamar haka ba, to kada ya magana cewa shi a naɗa shi shugabanci. Saboda haka su a gurin su wannan shine miƙiyasi na shugabanci, kuma wanda yake da wannan shi ya kamata ya zama shugaba. Don haka lokacin da Annabi Nuhu ya fara kiransa, sai ya kasance talakawa su suke ta binsa, sai ya kasance marasa galihu su suke binsa, masu rauni su suke binsa. Sai suke ganin cewa wannan alama ce da take nuna ba gaskiya yake faɗa ba, waɗannan bai kamata a ce sun fi su fahimta ba. Sai suka ce na farko shi ba su ma naraka illa basharan mislana, kai dai mutum ne irin mu, me zai sa a zaɓe ka kai a baka shugabanci, mu ba a zaɓe mu ba? Dan suna ga su ne almala'u, su ne manyan gari. Dan menene ba za a ba ma wane da wane da wane ba? Ai sun fi ka wadata, sun fi ka ɗaukaka, sun fi ka asali, sun fi ka kaza, sun fi ka kaza. To tunda ba a ba su ba, dan me kai za a baka? Saboda haka ya kamata dai ka ɗara mu, ka zama wani aljani ne kai ko mala'ika ko wani jinsi dai ba irin mu ba, kuma jinsin da ya ɗara namu. Kaga wannan shubha ce da dukkan kafirai suka haɗa baki a kanta, cewa yaya za su bi mutum, a basharan minna wahidan nattabi'u inna idhan lafi dalalin wa sa'ur. Yanzu mutum ɗaya guda ɗaya tak a cikin mu sai mu bi shi, ka in mun yi haka mun zama cikin hauka da bata, da cikin bata da hauka. Kaga rashin bin nasa shine bata kuma shine hauka. Saboda haka suka ce ya za su bi mutum, ya kamata ya zama ba mutum ba ne. Sun manta cewa Ubangiji Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, kuma Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Yana zaɓen manzanni da ko ina, kuma aiko mutum cikin su ya zo ya karantar da su ya fi musu sauƙi akan aiko da manzanni, kamar yadda muka sha bayani.
Akan a aiko da mala'ika, domin ba za su iya tajanusi da mala'ika ba, amma za su iya tajanusi da mutum, za su iya zama da shi su karɓi abin da yake faɗa musu na gaskiya. Saboda haka Annabi Nuhu alaihi salam Allah ya turo shi mutum kamar su. Sai suka ce da shi ma naraka illa basharan mithlana. Sau haka wannan hujja ce ta farko da za ta sa ba za mu bi ka ba. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna, kuma ba mu ga waɗanda suke bin ka ba sai waɗanda suke makaskanta a cikin mu. Wato idan aka ba su labarin wani shugaba aka ce babba ne, mutum ne da yake babba wanda ake girmamawa, suna gane shi ta hanyar mabiyansa, a ga cewa mabiyansa ɗin nan su ma wasu ne, su ma ashraful qaumi ne, su ma manyan gari ne, to sai a yadda cewa shi shugaban ne. Amma aka ga cewa wasu 'yan jigari-jigari ne da suke bin sa a baya, to alamar cewa shi fa ba shugaban ba ne, bai cancanci shugabanci ba. Saboda haka sai suka kalli Annabi Nuhu ta ɓangarensa suka ce shi mutum ne, ba zai iya zama shugaba ba. Suka ce to kuma ta ɓangaren mabiyanka shi ma nan ba za ka iya zama manzo ba, ba za ka iya zama mai gaskiya ba, ba za ka iya zama shugabanmu ba, saboda mabiyanka ba wasu ba ne illal ladina hum araziluna, sai waɗanda suke kaskantattun cikinmu, waɗanda suke masu ƙananan sana'o'i, ƙananan ƙananan sana'o'i, waɗanda suke masu dako, leburanci, su muka ga suna binka. Ya kamata inda kai manzo ne muga cewa manya-manyan mutane ne suke binka. Badi'ar ra'ayi, sannan su ma ba da zurfin tunani ba, su ma ba su tsaya sun yi aiki da tunaninsu ba, dan da sun yi aiki da kwakwalwarsu ba za su bi ka ba. Su suna nuna cewa su sun yi aiki da tasu kwakwalwar, waɗannan saboda arazil ne cikin mutane, kaskantattu ne, ba su da galihu, to ba su da tunani. A gurinsu babban mutum shine mai tunani, shine mai fahimta. Amma wanda ba shi da wadata, ba shi da jama'a, ba shi da kabila mai ƙarfi, to bai kamata ya zama yana da fahimta ba. Kaga wannan duk maƙayis ne na jahiliya, ma'auni ne na jahiliya, ba na ma'auni ne na mutum wanda yake mai hankali ba. Saboda haka suna cewa su ma ba su tsaya sun yi tunani ba, kamar ce masa suke yi su ma in suka tsaya suka yi tunani za su gudu su bakka, amma yanzu ba su yi tunani ba ne, badi'ar ra'ayi, a farkon karo ne suka bi ka, amma nan gaba in suka yi dogon tunani za su bakka. Suka dawo suka ce kuma wa ma nara lakum alaina min fadlin. Kaga a nan kuma duk sun hada Annabi Nuhu din da shi da waɗanda suka ce arazuluna, sun tara su gaba ɗaya, suka ce kuma gaba ɗayan ku mu ba ma ga wani fifiko da kuke da shi akan mu. Ya kamata ya zama kun fi mu fifiko, amma ba mu ga wani fifiko da kuke da shi. Wani matsayi kuka fi mu har da za ku ce ku kuke kan gaskiya, mu kuma muna kan bata? Sai suka ce bal nadhunnukum kadhibin, bal tsammanin mu ƙarya kuke yi. Azzannu a nan ya iya zama bi ma'anar ilm, don azzannu yana zuwa bi ma'anar ilm, bi ma'anar yaqin, wato mun tabbata ku maƙaryata ne. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, kaga yadhunnuna a nan ana nufin waɗanda suka tabbatar, ba ana nufin suke zato ba. Saboda haka kalmar zan a larabci tana zuwa bi ma'ana al-yaqin, tana zuwa bi ma'ana al-ilm. Saboda haka nan ta yi bal nadhunnukum, ba wai suna shakka ba, su a gurin sun tabbata, mun tabbatar da ku maƙaryata ne. Tuhuma ta ƙarshe kenan. Ka kuma iya barin zannu a babinta, ba waɗancan sun ce da su badi'ar ra'ayi ba, wanda ba su da zurfin tunani shi yasa suka bi shi, to kada wai su ma su zama kamar su, su yi abu ba tare da su yanke hukunci ba tare da sun tsaya sun yi dogon tunani ba. Sai suka rage suka ce muna tsammanin ku maƙaryata ne. Saboda haka kaga dalilin ƙaryata su saboda su mutane ne, Annabi Nuhu mutum ne, ya za a yi mutum ya zama shugaba, ya zama manzo? Sannan mabiyansa waɗanda suke a raziluna, wato ƙasƙantattu ne, wanda kuma a ƙa'ida galibi waɗanda suka fi riƙe gaskiya su ne waɗanda suke galabaitattu ɗin, domin kullum su suke neman mafita. Manyan gari galibi su aka fi samun azalimai a cikinsu, waɗanda suke macuta, shugabanni su aka fi samun macuta a cikinsu. Shi wanda yake galabaitacce kullum neman mafita yake, in yau aka ce ga wanda zai yanta shi daga waɗannan azzaluman, da gudu zai bi shi. Saboda haka su sun fi samun yanci su bi shi. Kuma babba gani yake yi yana da wata maslaha, na farko ana girmama shi, na biyu yana tara wata dukiya ta hanyar ma da bata dace ba, na uku kuma yana amfani da wannan matsayin nashi ya gallaza wa mutane yadda ya ga dama. In aka ce za a kawo gaskiya, to shi fa duk wannan maslahohin nasa an rushe masa su. Kaga dole ya faɗa da gaskiya. Shi yasa galibi waɗanda suka fi faɗa da gaskiya su ne waɗanda Allah ya ba su wadata ko ya ba su mulki ko ya ba su yawan jama'a, su suka fi faɗa da gaskiya. Shi yasa za mu ga Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna Mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira. Duk lokacin da muke son mu halaka wata alƙarya, sai mu sanya mutra fiha, masu wadata, masu ni'imar a ciki, yan ajin tubarkalla, sai su yi tabarna, su yi tabarna a ciki, ƙarshe mu halaka wannan ƙarya. Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha. Haka nan muka sanya ko a cikin kowace alƙarya muka sanya manyan alƙarya su ne ko manyan masu laifi. Wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Haka nan dukkan wani da Allah ya aiko, wani manzo da Allah ya aiko gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wata alƙarya, Allah ya ce illa qala mutrafuha, sai masu jin daɗin garin, manyan garin kenan, sai sun ce inna wajadna aba'ana ala umma, mun samu iyayenmu ne akan wannan addini, addini ne na kaka da kakanni, wa inna ala atharihim muqtadun, kuma mu su za mu bi sau da kafa. To saboda haka har gode yaushe irin waɗannan su suka fi ainihin su suka fi yaƙi da gaskiya, galabaitattu su suka fi gaskiya, domin su suke ganin mafita a cikin wannan gaskiya ɗin. Sannan kuma za mu gani a hadisin Herakl, hadisin da yake cikin sahihai, lokacin da Herakl, wato sarkin Rumawa, ya ce aje a kawo masa Abu Sufyan ya yi masa tambayoyi. A lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, ya yi masa tambayoyi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji meye sifofinsa, meye ɗabi'unsa, ya yake a cikinsu. A lokacin da aka kira Abu Sufyan, cikin tambayoyin da aka yi masa, ya tambaye shi a ashrafun nasi taba'uhu am du'afa'uhu, manyan mutane ne suka yadda da shi ko kuma galabaitattun mutane wanda ba su da galihu su suka yadda da Annabi, ko kuma manyan gari? Sai ya ce bal du'afa'uhu. Ce kai ai galab shi ya zata cewa kamar ce kai haba ai duk yan wannan yan tasha ne da suke bin sa, bal du'afa'uhu. To shine sai Hirakal sai ya ce hum atba'ur rusul, to ai su ne dama suke bin manzanni. Wato Hirakal ya san ya gane gaskiya, dan a lokacin kawai saboda wannan mulkin ya hana ya abin nan, har mutanensa sun fara shakkarsa, sai ya fito ya ce shi fa yana nan kan bakansa fa, dan har sun fara shakkarsa saboda sun ga irin tambayoyin da ya dinga yi wa manzo Allah, ya dinga yi wa Abu Sufyan. Abu Sufyan kuma da ya bada ansa sai ya ce eh to wannan ba zai iya zama kaza ba, wanda yake kaza ba zai, ya taba muku ƙarya, kun taba? Suka ce ai bai taba mana ƙarya ba. Ya ce to ba zai bar ƙarya ba lokacin da yake yarinta, sai yanzu bayan ya girma kuma ya muku ƙarya, ba zai ƙi muku ƙarya ba kuma yi wa Allah ƙarya. To sai suka ga cewa a to alama zai yadda, to shine suka tayar ƙayar baya, shi kuma ya ce a yana nan kan bakansa, kuma ya mutu a kafirinsa. To shi ta saboda haka ita gaskiya ba ta buƙatar wai sai mutum ya tsaya yayi wani dogon tunani, kamar yadda suke cewa wai badi'ar ra'ayi, wai waɗannan ba su yi amfani da zurfin tunaninsu ba. Ai ita gaskiya in dai ta fito ƙarara, kamar rana ce in ta fito ƙarara, rana tsaka ka zo kana tunanin wai ranar nan akwai ta ko babu, kaga mutane su ce wannan fa kansa ya sunci, notinsa ya kunci. Ai ta kai ce kai rana ku ta fito 12 rana ba, rana ku mutane suna ta neman inuwa, shi yana tambaya wai ku ranar nan da gaske ne ta fito. Haka ba buƙatar abin nan. Walaysa yasihu fil azhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili, ba abin da ƙwaƙwalwa za ta yadda da shi in har rana za ta buƙaci sai an kafa mata dalili. Haka gaskiya ba ta buƙatar sai an tsaya an yi wani zurfan tunani, matuƙar dai an fahimci cewa wannan abin gaskiya ne. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar bai yi wata wata ba, ya karɓi musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba wanda na kirawo, ma da autu ahadan ila al-islam illa kanat lahu kabwa illa Abubakar. Babu wanda na kirawo zuwa ga musulunci face yayi dan inda inda akai ya musulunta ko kai ya musulunta, sai Abubakar. Shi da na kirawo shi fa innahu lam yatala'sa, bai yi kai kawo ba, bai yi in'ina ba. Ana cewa da shi ga musulunci ga yadda yake, yana jin bayanin musulunci sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, saboda abu ne da ya dace da fitrarsa. Shi kansa abin yana jin a ransa cewa abin da ake yi ba daidai bane, bai kamata a bauta gunki ba, bai kamata a yi kaza ba, bai kamata a yi kaza, bai kamata a yi kaza ba. Amma da wace hujja zai hana mutane? Ba ya da ita. Sai aka zo aka ce masa gashi, Annabi ya zo ce ga addini, Allah ya aiko ni, gashi gashi yadda yake. Yana jin haka sai ya ji ya daidai da fitrarsa, sai kalmar shahada.
Don haka a ce wai su sun yi imani saboda ba su da zurfin tunani shi yasa suka yi imani, su ko manyan gari suna da zurfin tunani shi yasa ba su yi imani ba. Wannan duk yana nuna cewa ba su san gaskiyar ba ne, shi yasa suke faɗar haka. Allah ce kala.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Annabi Nuhu ya ce kala ya qaumi, ya ku mutane na. Kun ga nan ma sai sake kiransu da ya qaumi domin dai ya ƙara jawo hankalinsu, ya kwantar da wannan fushi nasu da suka yi. Sai ya ƙara cewa ya qaumi, ku mutane. Wannan don ya nuna musu cewa maslaha su yake nema, tunda shi nasu ne, ba fa yana neman ya ƙwace musu shugabanci ba ne ko ya raba su da maslaha su, a'a, yana neman musu abin da yafi zama maslaha ta hakika. Ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, yanzu ku bani labari in har na kasance a bisa wata hujja daga ubangiji na, wato annabci ubangiji na ya bani, ba wai ainihin ni ne na zaɓi kaina na mayar da kaina annabi ba, a ubangiji shi ya bani wannan annabci, ya kuma bani wata hujja daga gare shi. Wa atani rahmatan min indihi, ya bani rahama ta annabci daga wajensa, bayyana, ya bani burhan, ya bani hujjar da zan gaya muku, sannan kuma ya bani annabci daga wajensa. Kun ga ashe ba zaɓin kaina ba ne, ubangiji shi yake zaɓa ya bayar. Don haka kasancewa ta mutum wannan kai ya rufe muku ido, ba ni na naɗa kaina ba, bare ku ce kai mutum ne bai kamata ka naɗa kanka a wannan matsayi ba, ubangiji ne ya bani. Sannan fa'ummiyat alaikum, wannan rahama ɗin da wannan hujja ɗin ta ɓace gabarinku, kuka kasa gane ta, kuka makance ba kwa iya ganin wannan hujja ɗin. Wato anan Annabi Nuhu alaihi salam kamar yana mayar musu da martani ne a fakaice. Ba sun ce ma waɗancan da suka bi Annabi Nuhu badiyar ra'ayi ba, cewa ba su da zurfin tunani, to shi kuma yana nuna musu cewa su ne yanzu makafi, ba sa ganin gaskiya su bi ta. To amma a cikin wata siga da ba za ta tunzura su ba, ce ba ku ganin yanzu in an bani wata in ina kasance bisa wata hujja daga ubangiji na, kuma ya bani wata rahama daga wajensu, ko kuma fa ummiyat alaikum, ta ɓace muku da gani, ko aka makantar da ku ga barin ganinta, ba kwa iya ganinta, anulzimukumuha, yanzu shin ma tilasta muku sai kun riƙe ta, sai kun bi ta, wa antum laha karihuna, alhalin ba ku. Kaga Annabi Nuhu da farko ya ɗauko maganar da sigar shi kadai, in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min indi, sai kuma ya dawo ya ce anulzimukumuha, sai ya haɗo da waɗancan da ake ganin su a raziluna, dan ya nuna masa cewa waɗannan tare da ni suke, ni a guna masu martaba ne, masu matsayi ne. Inda ana tilasta wani ya bi addini, tare da su da ni da su da ku za mu tilasta ku. Shi yasa sai ya haɗo su cikin maganar, dan kada su ɗauka yadda suka ce waɗancan mutanen ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu, haka Annabi Nuhu yake kallon su. A'a, Annabi Nuhu yana ganin sa ansaruhu ne, a'wanuhu, su ne mataimakansa. Inda za a tilasta waɗannan su bi gaskiya, to da su za a yi. Shi yasa ci anulzimukumuha, yanzu ma tilasta muku sai kun bi, wa antum laha karihuna, alhalin ba kwa so. Wato abinda muke faɗa ɗin nan ba tilas muke so mu yi muku ba, a'a, babu tilas a addini. Muna faɗa muku gaskiya ne da abin da ya zo daga ubangiji. Kun yadda ku bi to ku bi, in ba ku yadda ba ku je ku ci gaba da abin da kuke yi, amma kuma mu ba za mu fasa karantarwa ba, za mu fasa faɗakarwa ba. Wannan shine saƙon da yake nuna musu, amma ya fara ba su ansa ainihin a dunkule, zai dawo kuma ya ba su ansa filla filla waɗancan shubuhohi da suka kawo na cewa shi mutum ne, sannan su waɗanda suka bi shi kaskantattu ne, sannan kuma ba su da wani fifiko a kansu, duk zai bi su kuma bayan ɗaya ya ainihin warware su. Saboda yadda Annabi Nuhu yake magana da mutanensa, shi ya sa ma ake masa take da khatibul anbiya. Wato a cikin annabawa shi ne khatibinsu, shi ne mai huɗu ba a cikinsu. Saboda ka Annabi Nuhu alaihi salam bayan ya ba su ansa a dunkule, wanda ita ce wannan aya ta kunsa, zai kuma zo ya ba su ansa filla filla, wanda za su nuna ce zai nuna musu cewa abinda kuka riƙe a matsayin shubha da hujja Ba hujja ba ce kwata-kwata, bai kamata su ya hana ku bin gaskiya ba yayin da gaskiya ta zo muku. Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam.